A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Yau muna ɗauke da asirin korar mutum daga guri. Idan akwai wani yana takura muku ko abokin kasuwancinku ko wani mutum ne kuna son ku kore shi daga guri, ko kuma wani ne kuna son ku kore shi daga guri, kuna son ku raba shi, ko kuma wani kuna son ku raba shi da sana'arsa, ko kuma kuna son ku raba shi daga inda yake, kuna son ku kai idan kai mutum wannan asirin taratse ya tafi yadda har abada ba zai iya dawowa ba. Eh, ko kuma ma idan kuka kora shi ya tafi sai kun neme shi sannan zai dawo. Wannan asiri ne mai hatsari kuma a kula da wanda za a yi mawa. Saboda wannan kowaye kai, kowaye kai aka yi buga ma wannan asiri, to yankan wuƙa nan take a cikin sauƙi. To muna kuwa fatan alkhairi musamman mutanenmu na ƙasashe daban-daban kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad da yawan ƙasar South Africa, Burkina Faso, Najeriya, Algeria, Tanzania, Liberia da sauran ƙasashe. Da sauran masu biyo wannan ƙasar gumin shafi namu mai farin jini mai tarin albarka, wannan channel namu mai suna Asirin Ibdali Ɗan Gatan Malam TV. To insha Allah rabbi wannan asiri ne mujarrabi, kuma masu buƙatar numban mu ko kuma suna buƙatar wasu manya-manyan ayyuka, gigga-giggan ayyuka, ayyuka masu daraja. To insha Allah rabbi kowane irin buƙata kake da, kada kai ƙasa a gwiwa domin yi mana magana a wannan number, ko ka kira mu ko kai mana magana a WhatsApp, duka za ka same mu insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi. Eh, a kula da wanda za a nemi a yi wannan asiri. Asiri ne mai hatsari insha Allahu. Kuma kamar da kuka sani, tantabaru ne kawai za a nema irin fararen nan ƙwaya 99 kaɗai sun wadatar. Sai yasin juyayya ƙafa bakwai za a wanke a dafa wannan abun da aka yanka. Insha Allah rabbi duk abun da za a idan aka za a daddatsa naman, kowane nama idan za a sadaka shi za a ambaci sunan wanda za a kora nan take ana gama wannan asiri ya kammala.